Teku yana ɗaya daga cikin hanyoyi, means of transportation, da ɗan adam ya san da su tun da kuma har yanzu. Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Walaƙar karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr." Mun girmama ɗan adam, mun karrama shi ta yadda muka hore masa damar yin tafiya a bayan ƙasa. Kowace halitta da ka sani a duniya in ba ɗan adam ba tana tafiya da kanta ne. Ba wanda Allah ya hore masa ya hau wani abu ya kai shi sai ɗan adam kaɗai. Dabbobi za su tafi da kansu, aljanu za su tafi da kansu, mala'iku za su tafi da kansu, halittun da baka sani ba za su tafi da kansu, sai ɗan adam. Hamalnahum, sai Allah ya ɗora shi akan wani abu, fil barri, akan tudu, ya hau dabbobi, ya hau abubuwan hawa, wa yakhluqu ma la ta'lamu, wal bahr, a cikin teku kuma ya hau jirgin ruwa. Jigilar da ɗan adam yake yi na kayan abinci kaɗai da kayan arziki da heavy equipment da ake ɗaukowa ta hanyar ruwa, maritime transport, shi yake ɗauke da kusan 80% ɗin arzikin duniya. Duk ta hanyar ruwa ake kawo shi. Kayan da ɗan adam ke buƙata na duniya, kashi 80 daga cikinsa ta hanyar ruwa Allah yake ɗauka wa mutane. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Wanne ne ɗan adam zai yi musu da Allah a kansu? Wannan tekun fa na Allah ne. In Allah maɗaukakin sarki ya so, wa in nasha nughriquhum, in Allah ya ga dama da ku da kayan sai Allah ya nitsar da ku. Allah bai nitsar da Titanic ba? Guda nawa Allah ya nitsar kafinsa, guda nawa Allah ya nitsar bayansa? In Allah ya ga dama da ku da kayan ku ku wuce lafiya, in Allah ya ga dama kuma ba za ku wuce ba. Shi yasa ni'imar Allah ce wato tafiya akan ruwa. A cikin tekun za ka ga jirgin ruwa wanda yake da girman da zai iya ɗaukan arzikin da zai iya ciyar da gari gaba ɗaya, ya kuma ɗauki mutane a kai, a ɗora shi akan ruwan. Wa hamalnahum, sai Allah ya riƙe jirgin ruwan, sai Allah ce kar ya nitse. Amma ka cire allura daga ciki ka jefa a ciki ka gani ko shi zai zauna. Komin abu marar nauyi da ka cire a ciki ka jefa, shi zai nitse. Amma shi jirgin ruwan kuma yana tsaye, ba wanda ya riƙe shi sai Allah. Wannan ni'ima ce ta Allah da Allah ya hore wa ɗan adam ruwa. Mutum na farko da ya gano ana iya tafiya akan ruwa shine ilimin da Allah ya ba wa Annabi Nuhu alaihi salam. Da mutane ba su san da wannan ba, cewa za a iya ɗora abu akan ruwa kuma ba zai nitse ba. Sai Allah ya masa wahayi kuma ya aiko mala'ika ya koya masa, ya ce, "Anisna'il fulk bi wahayina wa amrina." Ni zan riƙa gaya maka yadda za ka yi kuma ni zan baka umarni. Saboda haka Allah ya koya masa yadda zai yi ya ƙera jirgin ruwa. Wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun. Aka yi lodi kuma Allah ya ɗauke su. Shikenan sai ya zama wa ɗan adam daga ranar ya zama al'ada ga ɗan adam su ci gaba da hawa, kuma Allah ya riƙe su akai. Mu da yanzu Allah yake riƙe mu akai, mu ma annabawan ne. Shi ya tafi da nasa majiraha wa mursaha bismillahi. Yanzu arne zai hau bai kira sunan Allah ba, bai ma yi imani da Allah ba, amma Allah ya riƙe shi ya tafi lafiya ya dawo lafiya. Wannan yana daga cikin ni'imomin Allah. Shi yasa Allah zai rage maka lokacin idan ka ga wannan, la'allakum tuslimun, don in ya dawo ya karɓi musulunci. Yana daga cikin amfanin da ake samu a cikin teku yanda Allah ya hore mana shine kifin da ake samu a ciki, wanda shine abin da Allah ya ce lita'kulu minhu lahman tariyan. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce dukkan abin da ke cikin ruwa halal ne, kuma ba sai an yanka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu, duk abin da ya mutu ku ci kawai, ba sai an yanka ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tada ƙaramar runduna ta yaƙi ƙarƙashin Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Ya ce ina cikin wannan rundunar.
Da muka zo tafiya babu abun guzuri, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu guzurin dabino mutum 300. Ce wannan dabinon ba zai kai mu ko ina ba. Abu Ubaida shugaba, muna tafiya sai dai rinka ba mutum ɗai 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 ɗai, in ya ba ku ƙwaya ɗai ɗai sai mutum ya riƙa tsotsa. Ya ce wannan shine abin da zai wuni da shi, ƙwayar dabino ƙwaya ɗaya, sai sha ruwa a kai, sai mu ci gaba, za mu je jihadi fi sabilillah. Saƙon manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba a juya masa baya. Ya ce muka riƙa tafiya, muka riƙa tafiya har sai da muka je bakin teku. Da muka dangana da bakin teku, ya ce ga wahala, ga yunwa, ga abinci ya ƙare. Kawai sai muka ga wani shirgegen abu ya faɗi a ƙasa, ashe giwar ruwa suka samu. Da suka je suka ga wannan ƙaton ƙaton kifi, ba su taɓa ganin irinsa ba. Ya ce ana ce masa al'ambar, giwan ruwa kenan da kuka sani, well. Ya ce sai muka ga a mace yake, ashe Allah ne ya kashe ya turo musu. Sai Abu Ubaida ya ce to wannan abun mushe ne, lokacin ba a saukar da ayar uhilla lakum saidul bahar ba, don haka kuma an hana cin mushe. Sai ce ba za mu ci mushe ba. Ya ce ba za mu ci mushe ba, ya riga ya mutu, sai dai mu yi haƙuri. Sai daga baya wata fikira ta zo masa, sai ce to ai da Allah ya hana cin mushe, ya ce duk wanda ya shiga cikin matsi yana iya cin mushe. Sai ce to tunda mun shiga cikin matsi, mu kuma ba mun zo saƙon Allah ba ne, mu ɗan aiken ɗan aiken Allah ne, don haka mu ci wannan kawai. Sai suka yi kansa, sai suka fara yanka, wani su ci a yanzu, wani su busar. Ya ce sai da muka yi wata guda mu 300 nan, sai da kowa ya yi mai ya yi ƙiba. Ya ce sai muka yanki saura kuma muka yi guzurinsa muka dawo da shi Madina. Sai manzan Allah sallallahu alaihi sallama suka je suka tambaye, suka ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce huwa rizqun akhrajahu Allahu lakum, arziki ne na musamman Allah ya fitar muku saboda ku ci arzikinsa daga cikin arzikin teku. Fa hal ma'akum min lahmihi shay'un fatut'imuna, akwai dan saura ne mu ma a dan muna mu taba? Suka ce akwai saura ya Rasulullah. Aka kama masa kuma manzon Allah sallallahu alaihi ya ci. Shi yasa ake ce kifi naman annabawa. Sannan daga cikin teku ne mutane suke amfana wajen samun cire abubuwan amfani. Daga cikin teku ake ciro, ake ɗebo gishiri. Daga cikin teku ake samun kayan ma'adinai, lu'lu'u wal marjan, wanda za mu zo mu ji ƙarin bayani a kansu a nan gaba.